Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. A cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano ya naɗa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano bayan sige Aminu Ado Bayero. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan sabuwar dokar masarautun jihar Kano ta 2024 bayan da majalisar dokokin ta soke dukkan masarautun jihar biyar da aka ƙirƙira a shekarar 2019. Jim kaɗan bayan rattaba hannu akan dokar, gwamnan ya sanar da naɗin Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano na 16 bayan ya sauke Aminu Ado Bayero kan kujerar. Matakin kuma ya nuna cewa an soke masarautun Gaya, Bichi, Karaye da kuma Rano. Shekara 4 da suka wuce ne gwamnan Kano a wancan lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cire Muhammad Sanusi na biyu daga masarautar Kano bisa dalilin da suka hada da rashin biyayya ga gwamnati. Tun bayan da gwamnatin jam'iyyar APC ta sha kaye a zaɓen gwamna a 2023, lamarin da ya baiwa jam'iyyar NNPP damar kafa sabuwar gwamnati, masu sharhi suka soma bayanai a kan cewa Muhammad Sanusi zai iya komawa kan kujerarsa, sannan kuma makomar sabbin masarautun da aka ƙirƙira zai fuskanci cikas. Akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Khalifa Muhammad Sanusi na biyu da kuma jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na tsawon shekaru. Kwankwaso ne ya naɗa Sanusi a matsayin sarkin Kano na 14 bayan rasuwar Alhaji Ado Bayero, 'yan watanni bayan da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya cire Sanusin a matsayin gwamnan babban bankin ƙasar. A farkon shekarar 2024 ne maganar sake dawo da Sanusi kan karagar mulki ta soma fitowa fili bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar wa manema labarai cewa za a sake nazari akan dokar da ta kafa sabbin masarautun Kano. Dole za a zo a yi magana, a duba a gani abin da ya kamata a yi, gyara za a yi ko rusau za a yi, in ji Kwankwaso. Waɗansu masu sharhi sun ce tun lokacin kamfen Sanusi ya nuna goyon bayansa ga Abba Kabir Yusuf, kuma duk makusantan Khalifar Tijjaniya sun goyi bayan jam'iyyar NNPP ta kafa mulki a jihar Kano. Hakan ya sa masu sharhi da dama suke ganin cewa dama lokaci kawai ake jira domin ramawa kura aniyarta. A ranar 9 ga watan Maris na shekarar 2020 ne gwamnatin jihar Kano ta sanar da cire Muhammad Sanusi na biyu daga makaminsa na sarkin Kano. Sanarwar da sakataren gwamnatin jihar na wancan lokaci Alhaji Usman Alhaji ya fitar ta ce daukacin membobin majalisar zartarwar jihar sun amince da cire Sanusi na biyu. Babban dalilin cire Sarki Sanusi na biyu daga mulki shine sukar da yake yi wa manufofin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sanarwar da gwamnati a lokacin ta ce Sarkin Kano yana nuna rashin biyayya ga umarnin ofishin gwamna da na sauran hukumomin gwamnati, ciki har da rashin halartar taruka da gwamnatin ke gayyatarsa ba tare da bayar da wata kwakwaran hujja ba. Magoya bayan gwamnatin jihar Kano a wancan lokacin sun sha kokawa kan zargin da suke yi wa sarkin na shiga harkokin siyasa. An haife shi ne a zuriyar sarakunan Fulani a ranar 31 ga watan Yulin shekarar 1961. Jika ne ga Sarki Sanusi da aka sauke daga gadon sarauta. Ya samu digiri a fannin tanadi da fannin addinin Musulunci. An naɗa shi makamin gwamnan babban bankin Najeriya CBN a watan Yuni 2009. Mujallar Banga ta bayyana shi a matsayin gwarzon shekara ta 2010. An dakatar da shi daga CBN a watan Fabrairu bayan ya samu saɓani da shugaban ƙasa na lokacin Dr. Goodluck Jonathan. An naɗa shi a matsayin sarkin Kano na 14 a ranar 8 ga watan Yunin 2014. Sunansa ya canza daga Sanusi Lamido Sanusi zuwa Muhammad Sanusi na biyu. An sanar da shi a matsayin Khalifar Tijjaniya a Najeriya a watan Maris ɗin 2021. Yana da mata huɗu da 'ya'ya da dama da kuma jikoki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.